Ƙarƙashin sashi na 12 na wannan dokar tamu ta NDLEA, cewa ta yi kai mamallakin gida ko shago ko wuri, ka yadda ko ka amince mu wani ya dinga sai da ƙwaya a wurin naka, to kana da laifi kai kanka. Ba kai ke saidawa ba, amma ka amince mu wani ya dinga saidawa, to kai ma doka za ta yi aiki a kanka. Kuma abin da wannan dokar ta ce shine, idan aka kama mutum, laifin shi shine tsakanin shekara 15 a zama gidan yari zuwa a shekara 25 zai yi zama gidan yari. So ka gani yanzu, ka gani mu mamallakan gidaje ko ɗakuna ko shaguna ko wuraren kwana ko gidan wanka ko wani wurin shagorin sana'a, in dai a ƙarƙashin ka yake, har ka amince ma wani ya zo ya dinga harkar ƙwaya a wurin ko mu'amalar ƙwaya, to wannan dokar ita ma za ta yi aiki a kan mutum. To babban, saboda yawancin jama'a da suke nan wurin, dalilin da ya sa muka zo nan wurin shine issue ne na duk wanda ya sani NURTW ko kuma tasha mai tana da muhimmanci a al'umma. Saboda me? Saboda su suke safaran mutane daga wuri zuwa wuri, kuma ana ba su saƙuna. To kuma dokar shi yasa muka zo mu gaya muku, mu ƙara jaddada muku cewa dokar fa tana nan har akan direbobi, 'yan mashina, 'yan keke, direbobi, ko ina kake zuwa, ko daga nan kake zuwa, ko duk inda kake zuwa da faɗin Najeriya, ba ma Najeriya ba kaɗai, yau za ku sani cewa har ƙasan waje, a misali ko masu zuwa Saudiya, masu jiragen sama, jiragen ruwa, duka doka tana aiki a kansu. To me dokar ta ce akan direbobi? Cewa ta yi kai direba ko kuma me kake da mota kake ɗaukan haya, ya kamata a ce ka kula da irin wani irin kaya ake baka, musamman irin kayan sako haka. Yawanci direbobi ya daga Kano, an taso daga wani jiha, ko Kano ko Kaduna ko Zaria zuwa Gusau, akwai abin da ake ce ma waybill. Za a bada waybill, za a baka kaya. To wani da Allah muna so ka kai wannan kayan Gusau ko ka kai wani wuri. To abin da doka ta ce shine, kai a wannan yanayin ko a wannan matsayin naka na direba, ka tabbatar wani irin kaya aka baka. Ba wai a kawo ma kaya a ƙunshi ba, an nan da ɗaya salatif, baka san ma me aka baka ba, ko ba haka ba ne? Yawanci haka kayayyaki suke zuwa a ƙunshi a salatif. So dole mutum ya gaya ma, if possible ma ya buɗa ma ka gani me a ciki. Eh, ga abin da in ka kayan laifi ne, to tun a lokacin ma kana iya salaman shi ko ka anshi kayan. To saboda me? In ka anshi kayan, shi baya can, idan mutanen mu na kan hanya, masu wani suke tsaye kan hanya za su tare ka, kuma in suka ga kayan nan, to kayan laifi ne. To in ba wai a wannan lokacin za a kama ka da wannan kayan, to kai ne mai laifin. Maganin gaskiya kenan, akan doka kai ne mai wannan laifin. Sai dai idan hanyar ka ɗaya da za ka fita shine ka ba mu haɗin kai ko ka ba jami'an mu haɗin kai su inda kayan ya fito ko kuma inda za a kai su, ka ba da information a kansu ko numban waya a kira, kuma dai ka ba da hanya har a sami shi mai wannan kayan.
Illolin da shaye-shaye yake yi a cikin societies namu, yake yi wa 'yan uwanmu, ƙannenmu da sauran al'ummarmu. 'Yan uwa, mu yi ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu kiyaye kanmu daga wannan abu. We have to invest in prevention. Eh? Mu ma mu sa hannu, mu haɗa hannu, mu haɗa kai wajen mi domin gyara, mu karya wannan abin da yake ƙoƙarin ya lalata al'ummarmu, ya lalata goben 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa
Muna jin daɗin wannan rana, shine sa mun ka fito in mass. Kana gani ga membobinmu da ko ina, ga kuma NDLEA, kana gani ga sauran jama'a. Duk kowa ya fito ne domin a nuna ma jama'a illar shaye-shaye. Muna ƙoƙari ne na rage shi saboda rashin sai da shi, rashin hana sai da shi. Mu a matsayinmu na shugabannin ƙungiyar sai da magani, ba mu bari duk members ɗinmu kowanne ne ya sai da magani control drugs, magungunan da hukuma ta hana a sayar. Mun san illolinsu, shine sa ba ma sayarwa. Kuma ƙungiyarmu ta sa dokoki cewa duk wanda ka sai da su baya cikin ƙungiya, korarre ne, ba mu yarda da shi ba. Kuma muna reporting ɗin duk wa'angan miyagun mutane ga hukuma domin ta ɗauki mataki a kansu.